أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine maganin tari. Maganin tari, idan ya zamanto cewa kana fama da tari, ko kana da yara wanda kana da yaro ko yariya wacce take fama da tari, za a iya haɗa masa wannan magunguna, kuma insha Allah tsakanin kwana 1 zuwa kwana 2 sai an samu waraka. Wannan maganin mujarrabin ne. Muddin mutum yana fama da matsalan tari, matsalan tari ko mai tsananinsa, da Allah a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin, insha Allah za a rabu da wannan matsala da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun manja, manja kamar rabin gongoni haka. A samu manja kamar rabin gongoni. Idan aka samu manja kamar rabin gongoni, sannan sai a sami wato lemun tsami, lemun tsami guda uku wanda ya yi ja sosai. Idan aka samu wannan lemun tsami guda uku, sai a samu sukari, sukari. In dai za a samu irin na ƙwallo ɗin na cube, wanda ake ce cube sugar, wanda yake na ƙwallo ɗin nan, sai a samu kamar shi ma guda uku. Ina fata an gane. Na'am, idan aka samu wannan manjan rabin gongoni, sai a zuba shi a cikin wani kofi haka, ƙaramin kofi. Wannan lemun sai a yanka shi, a matse shi. Kafin a yanka da ruwa zai fito sosai, sai a matse shi, a matse a wani guri, sai a cire wannan ƙwallon. Sannan duk guda ukun nan za a matse su a wani guri, duk ruwan ya fito sosai. Idan aka matse su ruwan ya fito, sai a zuba ruwan a cikin manja ɗin nan. Sannan sai a ɗauko wannan sukarin ƙwallo guda uku nan, sai a cilla shi a ciki, sai abin nan, wannan duk wannan sukarin zai narke duk, sai a gauraya shi da juna. Wanda yake da tarin nan sai ya dinga shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da daddare. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, tsakanin kwana 2 Allah Ubangiji zai raba shi da wannan matsalan tari. Wannan sirrin da na bayar ɗin nan, in dai maganin tari ne, wallahi mujarrabu ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.